Gidansu suna yin wani dahi na ƙadangare.
Kadangare.
Eh, dahin ƙadangare.
Kadangare wannan.
Kadangare wannan da ka sani. Suna yin dahin ƙadangare. Shi dahin ƙadangare, yadda ka san allurar bacci haka yake. In dai an yi shi ga wanda ya iya shi yayi daidai, to duk abin da ka halba bai tashi.
To yanzu da Labo, kayan kai nisa. Ni dai na san duniyar mahalba suna kallon mu. Akwai wani group namu, Sarki na Kala shi ne jagora. Labo, kuma kai dai ba mahalibi ba, bare mu ce mu tambaye ka laƙani. Ya wannan laƙani ke kuma bari ya mun je ƙarshe. Dan ba zai yi muna ganin ake ta muna ganin ruwa bai guga ana ko mene ne wa shi ke ta.
Ban sani ba ga mahalban yanzu ko sun sani, amma dai mahalban da suna da dahi guda biyu wanda ya kowane dahi zafi.
To ga dai ɗaya ka haɗi yanzu na kadangare.
Akwai dahin kadangare, akwai dahin bera. Mun yi A nan garin mun yi sarkin bindiga.
Wai bera wannan. Magani a gonar yaro.
Mun yi sarkin bindiga na Baɗa.
Na Baɗa.
Eh, sarkin
Me alaƙa shi da sarkin bindiga namu na yanzu?
Eh, shi na yanzu yana cikin jikokin jikokin shi.
Na Baɗan.
Eh, shi na Baɗa, shi mahalbi ne.
Ok, tsatsan dai su ne suke
Su ne har yanzu ke yi. Eh, to shi na Baɗa, in kana sauraron Ira Mai Komo, cikin waƙoƙin da yake mai zaka je yake ce, "Yaushe kake dahi makau da mata balle kankana," ma'ana kankanan yara.
Wato dai na fahimce ka, ba ma dabba ba, har mutum zai iya taɓa.
Kwarai da gaske.
Inna
In ana dahin kadangare da bera, sai shi mahalbi wanda ya shirya ƙwarai shi zai iya yin shi.
Sai an ɗauki komi.
Dan zaka ji Ira Mai Komo na cewa, "Yaushe kake dahi makau da mata balle kankana yara," sannan yi wannan dahi. Shi sarkin bindiga na Baɗa ke da wannan. Zan saboda mutane kada su matsa maka, zan baka waƙa ka sa musu su ji.
An ba Shantali bindiga, an ba shi kwari da baka.
An bashi. Na ga ma gidan suna da wannan dahi na kadangare. Mahin shi ya shahara kan yin dahin kadangare. Duka kibiyoyin da ya zo da su suna da wannan dahi. Sai ya haye sama. Yana sama zaune, yana dako. Sai ya ji tahiyar kuraye. Ya suka taho. To ka san ni ba mahalbi bane ba, amma na zauna da mahalba sosai, na ji yadda abin yake sosai. Su tsarin kura, in za su zo ɓanna, babban namijin babba Shi ke kure ke gaba.
Shi ke kure. Shi ne limami.
In akwai wani kuran, sai ya tsaya baya.
Can ƙarshe.
Eh, ƙarshe.
Kaga sun sa ƴaƴan tsakiya da matan.
Da matan su tsakiya. To suka taho haka ta sassa za su shiga gari, yana kallon su.
Shi yana bisa ice.
Yana bisa ici, ya hiddo kware shi da baka ya riƙe, yana ta kallon wa zai halba. Sai ya ƙyale, sai ya hangi babba baya, can baya akwai wani babba.
Can na ƙarshe kenan.
Sai ya ƙyale su. Sai da suka wuce, sai ya samu babban, sai ya halba.
Na bayan.
Eh, ya halbe da kibiya, take ya faɗi. To wannan haɗuwar da ya bata sa kurayen suka ji tsoro suka wace ba, sai suka ci gaba da tafiya tunda baya yake, suka yi cikin gari.
To wani salo ne wannan koko ne Labo?
Watakan dabarar farauta ce. Ka san kowa wani maharauci yana da dabaru na farauta na shi. Kowa ya san yadda yake tsara farautar shi, eh, farautar shi. To da ya halbi wannan ya faɗi, sai suka yi cikin gari. Sai ya sako, sai jawo shi gehe ya yanke, saboda lokacin kamar bacci dahi ya kama shi.
Ya kama shi, na'am.
Sai ya yanka shi.
Kila ma ba halba halba ba
Babu, babu, kawai dahin ne ya kama shi. To sai ya hiddo shi gehe, sai ya yanka shi, ya maida shi cikin duhuwa inda ba za su gani ba. Sai yanke bindin, sai ya sa cikin wannan jika da maharauta ke sawa da ake ce ma angara.
Ruzu ko angara.
Angara. Angara ke gare lokacin. Sai ya sa bindin ɗaya cikin angara.
Ya zama shaida ke.
Sai ya koma sama.
Na'am, eh.
Yana nan jim da daɗewa haka, sai ya ji dawowarsu. To nan sai hiddo bindiga. Da ya hiddo bindiga, sai ya halba, ya halbi na gaban ga kai, sai ya fashe wannan darma. Ka san darman nan an daɗe ana amfani da ita, ce tsohon abubuwan ita ita tun can asali suna amfani.
Darma dai wadda muka sani da ake amfani da Tsohuwa ce darma.
Tsohuwa ce. Su ban san da abin da suke haɗa ta ba, amma tana da wasu abubuwa. Akwai wani suna da ake kiranta, na manta.
Yanyama.
Ina ji ko yanyama ne, akwai wani suna amma na manta shi. To wannan abu da ya watsa, sai ya kashe wannan babba, ya kashe wasu. Sai kingin suka wace, suka yi dawa. Sai ya sabko, sai yanke bindin babban, sai yanke bindin duk wani wanda ya kashe, sai ya sa cikin angara. Sai ya ɗauko kayan faɗan shi, sai ya rataya, ya bar kuraye nan, sai ya taho cikin gari. Da ya zo cikin gari, akwai wani wuri nan gidan sarki inda aka yi tarjaran farko wanda sarkin Katsina duk wani gidan dutse ɗan ƙarami kusa da gidan motocin sarki. To nan sai ya zo nan wurin da sanyin asuba ya kama shi, sai ya kwance kama Ya dawo daga daji, sai ya kwance da wannan jikar shi da komi da bindiga da ya aji, sai ya kwance kan bacci.
Ya dawo daga daji.
Mutumin tun a lokacin yana kwana daji, bai jin tsoro.
To yana nan kwance har gari ya waye bai halka ba. Har fada ta zauna, da yake kasan ita waccan fada Ba irin yanzu bane ba, tun da safe sarki ke fitowa zauna.
Tun da wuri take.
To sarki ya zauna, mahalba baƙi da aka gayyata duk an banzama cikin daji neman kurayen nan, ba a samu ba. To amma sun zo sun iske gawawwakin kuraye wajen guda huɗu ko biyar a je, sai suka ɗauko su, amma ba mai bindi.
Eh, dai
Sai kowace an kashe yawa.
Eh.
Sai suka ɗauko su, sai suka kawo ma sarki. Da suka kawo ma sarki, sai aka mai da bayani, aka mai da bayani. Amma mu kashe kurayen nan gashi, ta godiya, ya ta godiya. Sai ce to akwai yaro wanda aka kawo mana amana, dan Garba na Mantau, yana ina? Sai suka ce su ba su gan shi ba, ko da za su tahi wannan farautar kuraye ba su gan shi ba. To ana can fada ana tantamnawa da waɗannan mahorauta. Shi kuma yana nan kusa da fada kwance. Sai wani dogari ya taho, wata hudda za ta kai shi, sai ga yaro kwance, ga bindiga, ga kwari da baka, sai ta da shi. Sai ce kai ka zo nan ka kwance kai ta bacci, ga ya can sarki ya to ana ta neman ka, ana tunanin ma ko naman daji ya cinye ka. Sai ya ce a'a, ba abin da ya cinye ni, gajiya ne na dawo nan na kwanta har ma an yi sallah ban sani ba. To sai ya tashi sai ya je fada. Da ya je fada sai iske wa'annan gawawwakin kuraye da aka kashe an kawo masa sarki. Sai sarki tambaye shi ya ce a kai yaro, ina ka je, muna ta neman ka? Sai ya ce ai daji na kwana. Sai ya ce lahiya, mun tunanin ko naman daji ya cinye ka ko wani abu. Sai ya ce a'a, na je inda ake farautar kurayen nan na yi farautar su. Sai ce to ga kurayen nan maharauta sun kaso. Sai ce Allah ba sarki nasara, ba su suka kashe su ba, ni na kashe su.
Babban magana, kallo ya koma
Sai maharauta suka ce a mu muka kashe.
Ikon Allah.
Sai ce Allah ba sarki nasara, na kashe su. Sai sarki ya tambaye shi ya ce to akwai shaida, tunda su ga shaidar su sun kawo kuraye ga su an kashe, amma kai ba komi da baki, ai ba za a yadda ba.
Sun zo da Duma-duma.
Sai sa hannu cikin angara, sai hiddo bindinan kurayen da ya kashe, sai ba sarkin Katsina Muhammadu Dikko Eh, sai ba sarkin Katsina Muhammadu Dikko.
La haula Da an jona kuma za a ga bindinan wannan kuraye.
Wannan ita ce jarumtar shi ta farko wadda mahaifin shi ya kawo shi yayi.
Wadda ya
Wannan ita ce jarumtar ta kawo shi zama Katsina.
A wannan lokaci Labbo, Shantali ya kai shekara nawa sabbi?
Yana da shekara 9 a yi wannan abu.
Shekara 9.
Kuma da shekara Bai dace ba, yana da shekara 9 ya zo Katsina, zuwan shi kenan har sai da Allah ya ashira shi.
Ko 10 bai datse ba.
Amma can baya yakan je garin su duk ranar Juma'a, can yake kwana, ya Asabar ya Lahadi tare da mahaifin shi, har mahaifin shi ya rasu haka yake, sannan ya dawo Katsina ranar Litinin.
Idan akwai abin da ya taɓa bani mamaki, to wannan shine na biyu.
Shekara shi 9.
Sarki na ƙala ya ce lokacin da ya fara farauta bai wuce shekara 7, 8, 9 ba. Kuma ko a wannan lokacin ya yi abin da ya ba da mamaki, domin shi ma ya ce akwai karo da ya yi da ɓauna. Shi wa kawai sarki zuwa ya gaida wani mahalibi ya ba shi tsaraka ta ɓauna. Wai a wannan ƙarancin shekaran yake so ya gwada tsaraka ɓauna. Ka duba ga girman ɓauna, ka duba ga girman yaro ɗan shekara 9. To yanzu ga Shantali shekara 9 amma ya kashe kura. Kaga abu ne mai 9 zuwa 10 kila ko 9 zuwa 8.
Kuraye.
Kaga abu ne mai matuƙar ban mamaki. To in har akwai abin da ya bani mamaki, to wannan shine na biyu.
Akwai wanda zai baka mamaki wanda ya yi wannan ma.
Bayan kashe kura sai kuma
Yana da shekara 10. Sarki Dikko ya tura shi a zaune ake fada. Sai aka ce ana son a sarki na son yi kiwon damisa, kuma 'ya'ya yake so guda biyu.
Damisa isa go.
Damisa guda biyu.
Inna lillahi wa inna ilaihi. To a lokacin akwai damisa ko?
Akwai su kusa ma suke, ba su da nisa. Sai ya alƙawali ya ce mu sarki bare je ya kawo mai. Lokacin bai shekara bai kai shekara 10 ba.
Kawai. Kamar za a kamo mage.
Kuma ya tahi ya je garin su ya tambayi mahaihin shi Garba na Mantau.
Wanda ya kawo shi, baban shi wanda ya
Baushi Garba na Mantau ya ƙara shirya shi, ya ce ka je za ka kawo damisan nan. Ya tashi ya tafi saman wani dutse, an kusan dutsen ma za ka yi arewa, ba gari ba ne wurin, daji ne duhuwa. Alif da ɗari ina ji ba kai 1933 ko da huɗu ne abin ya faru. Ya je aka gwada mai kusa da su akwai wani ɗan ƙauye, amma akwai tahiya tsakanin inda damisa take da ƙauye. Aka ce wani mahalibi ke ba baban shi labari, ya ce akwai damisa da ta haihu.
Ya ce shi kuma sai ya je ya ɗauko ta a wannan A wannan shekarar.
Sabuwar haihuwa. Akwai rigima kenan.
Ya tafi, sai da ya kwana 3 yana dakonta ta neman masa ruwa ko abinci.
Inna lillahi. Ya dai ganta ya
Yana ganin ta yana wurin kwanan shi 3.
So yake
Yana kan dutsen ɓoye.
To wai ya yake da abinci da ruwa?